Mazan jiran maza mamma. Sai ga wani yaƙi. Mai alajani na kaure ta kai
Mai aljani na kaure ta kai.
Da gagayin yaƙi Bauchi.
Yawwa. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun masu sauraron mu, masu wanda suke jin mu kamar yadda kuke saurare a koda yaushe kuke kallon mu. Yau gani ga wato Sa'idu dan mutanen Wasagu, wanda kun san shi a baya dai, wanda ya ba da gudunmawa akan harkar wasan dambe sosai da abokanan dambensa. Amma kafin in ce komai yanzu za mu ji bakin shi Sa'idu Wasagu a ya ɗan yi mana bayanin ɗan takaitaccen tarihinsa kafin mu ɗora hira da za mu ɗora da shi. To Malam Sa'idu, muna so ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen tarihin kada inda aka haife ka, daga inda ka fito kafin mu fara hira.
Wannan gaskiya ne. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina sallama da kai da al'ummar musulmi da suka sanni da waɗanda ba su sanni ba, ne musu sallama da gaisuwan muna lafiya.
To amin wa alaikum salam, mun gode, muna sauraron ka.
To masha Allahu, da niyyar zan yi wannan bayani da kai saboda an ɗan yi kusan sati 2 da alƙawarin da yayi dai Allah ya hukunta.
Na'am.
To lalle wasan dambe na da na yi.
Sa'idu,
lalle ni asali na dan
Na'am, ina jin ka. A ina aka haife ka?
Wasan yawa wasan dambe na da na yi, lalle na yi wasan dambe kuma na shiga layi na adawa kwaran gaske, kuma Allah ya hitar da ni lafiya.
Na'am.
Saboda na buga ma Kano State dambe.
Na'am.
Na yi ritaya daga jihar Sokoto kamin a yi Kebbi State.
Na'am.
To kudawa da ne zama da su da 'yan kallo da 'yan dambe.
Na'am.
Na Lagos da na Kano da na Kaduna da na Maiduguri da na Jos. To alhamdulillah.
To Sa'idu Wasagu, kai haifaffen ina ne kai?
Ni cikin garin Wasagu nake.
Wace jiha kenan?
Jihar Kebbi, Zuwa Emarak.
A cikin jihar Kebbi. To wanda ɓangare ka buga wa dambe, kudu ka buga wa ko arewa ko gurmaɗa?
Masha Allah. Lalle farkon dambe na buga ma arewa dambe. Sai muka samu tangarɗa, sai ne marabu na koma kudu.
Na'am.
Aka yi min fati Jos, kuma tun da na koma kudu na hannu daina dambe. Ra'ayi na kudu ne.
To abun mamaki a Sa'idu Wasagu, ka ce ka buga wa ainihin Jamus dambe ka koma kudu, amma mun ga majority wanda zai fito daga yankin jihar Kebbi za a ga gurmaɗa ne. Kai me yasa baka buga gurmaɗa dambe ba?
To masha Allah, abin da ya samu buga mu gurmaɗa dambe ba, ka san ni nan da nake nan Wasagu muna ƙarshen Kebbi ta gabas.
Na'am.
To sa'ilin na abin da sabon buga mu gurma da dambe ba, itowa na farko kwata-kwata gaskiya ban san gurma da ba sai da banan ba na da damben.
Na'am. Baka san
sai suka zama da Jamus ɗin da gurma ɗan suna haɗe wuri guda kamin yanzu a raba a ce nan Jamus, nan gurmaɗa, nan kudu.
Na'am.
To a wannan lokaci ɓangare biyu ne, in baka kudu kana arewa, arewan nan ta buge da Jamus da gurmaɗa.
Gurmaɗa. To Sa'idu Wasagu, alhamdulillah, kamar yadda masu saurare za su ji wannan jawabi naka. A lokacin da ka buga, su wane ne abokanan dambanka wanda kuka buga dambe na a zo a gani da su a harkar wasan dambe?
Na masha Allah, gaskiya ne. Lalle kaman waɗanda kace ka zagaya garuruwan su.
Na'am.
Cikin su kamar irin Balan Bako, shi ba abokin dambe na ne ba.
Na'am.
Yaron abokan dambe na ne.
Na'am.
Na buga dambe na waɗanda an ka sani sosai sosai kamar yadda an ka sani.
Na'am.
Har damben gwamnoni da na yi na Argungu.
Na'am.
Na yi wasa da Ruwan Gulmare.
Na'am. Ruwan Gurmare.
Allah ya ba ni nasara.
Na'am. To yanzu banda Ruwan Gurma banda na'am, kana ji?
Eh, akwai Garba ta eh.
Banda Ruwan Gurmare, wane ne wa'anda a lokacin ku kuke set ɗaya, kuke da ki'in da ka da su kuke a harkar wasan dambe?
Na'am. Eh, to muna da yawa.
To kamar su?
Amma ne yawa kamar waɗanda buga da su Gurmaɗan koko da Jamus ɗin?
Eh, dama misali da Gurmaɗan da Jamus ɗin, misali a wanne zamani kuka da suwa kuka yi zamani a harkar dambe? Masu saurare suke so su Eh.
A wannan lokaci? In ƙirga maka su?
Eh.
To, na farko akwai Aminu Tambuwal.
Na'am, ɗaya.
Na biyu akwai Malami Tambuwal.
Na'am, biyu.
Na hudunsu akwai Mahaukacin Tita.
Na'am, uku.
Yawa, na hudunsu akwai Sani yaron Mamman Ɗan Sanyi mai Kano yake.
Na'am. Eh, Sani yaron Mamman.
Eh, da kuma shi kan shi Mamman Ɗan Sanyi na ɗin.
Da shi kansa Mamman Ɗan Sanyi na. To sai
Eh, saboda ni na yi wasa na ya gaji da wa da ƙane da aboki Da aboki da mai gida da yaron shi, dukkan su ni na yi wasa da cikin su da yawa, wa'anda na buge su, na buge yaran su ma.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda na buge oga, yaro ya zo ya ce fansa yake nema, to ban ɗauki kafafa zan ce ya zo.
To kamar wannan ogan kenan?
Kamar wanda ababban su, misali kamar Jamus.
To.
Iyaka a ce Aminu Tambuwal sai ya zo in yi dambe da shi, sai wani ya zo ya karɓa kuma bayan na buge Aminu Tambuwal kuma sai in buge.
Eh, kana ji na?
Eh.
A tarihin dambanka misali na ji ka ce ka bige oga, ka bige yaro. Misali kaga ai za mu ce Mamman Raba Gardama ai mai gidan wato ainihin Sani yaron Mamman ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To misali a dambanka ka taba bige Mamman Raba Gardama?
Alhamdulillah, wato Mamman Raba Gardama.
Na'am.
Mun kana ji na ko? Zan yi maka wani abin shortcut ne.
Na'am.
Saboda ko shi je gani ya san gaskiya na faɗi, ba wani ɗan kallo da ya sanya mai karya ko ɗan dambe.
Na'am.
Eh, to lalle Mamman tabbas Allah bai hukunce ni in buge shi ba ya faɗi a ɗaukai, amma na samo nasarar shi sosai, Allah bai bani sa'a na buge shi ba, amma shi ya buge ni damben Kano na kofi.
Na'am.
Kana ji ko?
To yanzu ya ma kamar kisa nawa shi Mamman?
Yawwa, Mamman kisa guda ya yi min. Amma mun yi ya wahala, Allah bai kaddar in shafan sa ba.
Eh, ƙarshe dai kai ne ka faɗa a damban.
Eh, ni ne mai faɗa a damban. A damban Kano na kofi nan Goron Dutse.
Na'am, to sai ido wasu misali kamar yadda ka ce ka ci mai gida, ka ci yaro, ka ci uban gida.
Ba haka yake.
To yanzu akwai wani wanda ka ci misali wanda yake da suna wanda za a ce yau gashi sunansa ne uban gida ne kuma yaronsa ya zo shi ma ka cinye shi?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kamar waye?
To ka san wa'ansu ka san sun riga mu gidan gaskiya.
Na'am.
Lalle wa'anda duk tabban tabban gashi na buge yaro na bugewa na ɗaya dai akwai Ruwa ɗin dai da muka yi damben kofi da shi na Argungu, na buge shi, na buge yaran shi guda biyu da ɗan Bala da Wulli.
Eh.
Kaga ɗaya kenan ko?
Na'am.
Sannan akwai wani ana ce mai Bala na ɗan Musa.
Na'am.
Yana da ƙanin Sabi'u Bedi.
Na'am.
Da na buge Bala na ɗan Musa, Sabi'u Bedi ya ce ba a kewaya da ni sai ya ɗauko mu wancan wansa, ni ce shi ma ya ɗaure.
Na'am.
Shi ma ya ɗaure kuma na buge shi yan kara.
Na'am.
Kana ji ko?
Na'am, ina jin ka Sa'idu.
Sannan aka gangaro yawa, sannan aka gangaro Garba Taka Lafiya.
Na'am.
Shi ma na zo na yi wani ya buge Kallamun Wada a Legas kisa huɗu, ba a samu wanda ya buge shi ba.
Na'am.
Allah ya kawo ni a sa'a na buge shi.
Ka bige shi Garban Taka Lafiya.
Garba Taka Lafiya.
Na'am.
Eh.
To
da na buge shi washe gari.
Na'am.
A Legas din kwana 2 sai aka nemi fansa a guri na, sai na ba da fansa ga Dogo mai dogon dantse.
Na'am.
Shi ma sai Allah ya ban nasara sai na buge shi.
Ka bige Dogo mai dogon dantse, na'am.
Eh, to a lokacin nan shi Garba Taka Lafiya.
Na'am.
Mai gidan Dogo mai dogon dantse ne.
Wato ka Ina jin ka.
Kana jina? Eh, to da aka zo wannan shi yasa ko ga kirari na ina faɗa cewa na ci wa na ci kane.
kaga
Na ci ubangida da shi da bara ne.
Da shi da bara ne. To Sa'idu Sagu, alhamdulillah, masu saurare dai za su ji wannan bayani naka. Sa'idu Sagu, a lokacin da kai dambe, wanne damba ne wanda ba za ka manta ba, wanda aka taɓa yi maka kisan da ba za ka taɓa manta da shi ba a rayuwarka?
To alhamdulillah. Lalle akwai wani abokin Lawalin Jibiya, ana ce mai Minista na Mai Ango, amma yanzu ya rasu. To lalle a dambe dai da nake yi dai, dambe dai mai suna dambe, tabbas.
Na'am.
A ce da an yi min kisan da ni gashi na yi ta hayyaci na, sai daga baya in san cewa ni din ne ne wasa. Gaskiya Minista na Mai Ango ya min wannan kisa, amma kuma daga baya Allah ya taimake ni, shi ma ban buge shi ba, amma duk ni dan da shi na ba shi hutun sati 2, kwana 5 bai shiga wasa.
Kana ba shi wahala.
Eh, amma shi ma ban shafan sata ba.
Baka karɓi fansar ka?
Sai ni zo na riga shi, eh. Sai na riga shi barin wasa, saboda ni lokacin da iyayena, mahaifina Usman da mahaifiyata Aisha, suka ce in daina zamanin mulkin Abacha ne.
Lokacin mulkin Abacha.
Eh, mulkin Abacha yana gab da ana gab da ba Zamfara State. Na bai wasa da wata 3 an ka ba Zamfara State capital. To shine daga wannan lokaci zuwa yanzu nan shekarun da an ka yi, kamar yadda kake cewa mutane da dama suna tambaya ta ba a sani ba ko na mutu ko na da rai.
Na'am.
Daga wannan shekarun, shekarar da Abacha ya rasu, ma ina Kano na kai wata mota, don ni direba ne ba ko ne kai wannan wasan dambe.
Na'am.
To da na kai motar nan Kano, wannan rasuwan ya faru wata na 3 da ya ritaya ga wasa, Abacha ya rasu. So shine dai ina nan dai, kuma ni dai a wace a wacen bin yan dambe ɗin nan a dinga cewa ai wane yi min kaza, wane yi min kaza, gaskiya ni Allah bai kaddare na da wannan ra'ayi ba.
To alhamdulillah, Sa'idu Sagu, kamar yadda ka faɗi kisan da aka yi ma ka ce ba za ka manta da shi ba. Akwai kai ma kisan da ka taɓa yi wa wani wanda ya tsaya ma a rai, wanda kai kanka sai da abin ya baka tausayi a dambe, wanda ba za ka manta da shi ba?
Eh, akwai.
To waye ka bige?
Yawa, Usaini dan Kwalle, Usaini na Turan Kawo, ba dauri ne. Muka yi yana tashe Huntuwa tun zamanin Mamman Shata na zuwa kallon dambe.
Na'am.
Shi ma yana lokaci na Huntuwa, na zo dama mun yi wasa da shi, mun yi dambe da shi Kankara, ya min kisa ɗaya, na ya min kisa ɗaya.
Na'am.
Sai muka taho nan garin Huntuwa ana wasa, yana lokaci sai kuma Allah ya kawo ni.
Na'am.
To shi gaskiya yana na ɗaya daga cikin wanda ne ma kisa rayuwa ta tabbata, saboda haɓa shi karewa ta yi.
Shi Usaini na Usaini dan Kwalle kenan.
Shi Usaini na Daura ba. A haɓa shi ta kare, ko abinci zai iya ci. Kura ma ya an dama sai a tace ta a bashi sha, sai hankali na tashi da na ɓaci, ban ji daɗi ba saboda abokin neman arziki ne.
Gaskiya ne.
So sai na biyun shi. Shi ma na buge shaɓa shi ta kare, ana ce mai Sanin Gumi Bahago. To shi ma irin haka nan mun zo mun yi gaba ta wasan dambe, na buge shi, na buge abokin shi rana guda, Aminu Mai Buta.
Na'am.
Kana ji ko?
Na'am.
Sai ya zo washe gari neman fansa a gona.
Na'am.
To Inda gaban mu ta yi ƙarfi, ni na ɗaure ina da wata idea, duk da yaro ƙarami in zan yi wasa in bai amince mata ba, in ya kira ni ya ce dan wasu gudu Allah dan bayan ka kai hankuri da shi. To ina hankuri.
Gaskiya ne.
To irin haka nan shi kuma abin da ya sa gaban mu ta zo wannan bishi wannan raunin, wato wani wulakanci min a gidan dambe ba da ya yi ƙarfi na ba, daga mai gida na sarkin tasha dan Argungu nan Nasarawa Burkullu.
Na'am.
Ya kira ni ya ce Sa'idu, damben nan ka yi hankuri da shi.
Na'am.
Sai gobe.
Na'am.
Sai na dawo tsakiyar fili, shi wannan dan bala da ya nemi kiɗi. Sai na zo nan gaban Sanin Gumi. Sanin Gumi, eh, ka kwance hannunka, wasan nan mu yi hankuri da ta, ni dai masu sona sun ce in daina wasan nan. Ni kuma na batta. Sai gobe ko wani lokaci.
Na'am.
Na kama hannuna in kwance hannuna da zare, bawan Allah na sai kakin majina da miyau ya tufa min ga fuska.
Na'am.
Sai raina ya ɓaci. Sai na koma gurin mai gidana, na gurwana gaban yan kallo da shi. Na ce mai gida, ka ga wulakancin da an kai min. Sai ce sai da wasu kuka yi haƙuri, in an ba wulakanci ni ma bai yi karhin ka ba ne, dan ba ne da yau da baka yin shi. To na yi musu ra'ayinsu, suka zo suka yi min alheri. Bayan kwana 2 sai an kasa dambe garin su Gumi.
Na'am.
Sai ni ce to gumin ban zuwa sai damben ya zauna. Don me zan je damben mai da murtani ne.
Na'am.
To aka waye gari kwana 3 nan wasan nan tasu ta zaune can, sai ni shiga garin Gumi. Ban taɓa buga dambe garin Gumi ba, babu ɗan kallon da ya sani in ba Lega ya sani ko Sokoto ba. Kowa ya shiga wasa, na zo na shiga gidan damben nan, wuri ya rikice. Zamanin na ana siyasa NRC da SDP. To Allah ya sa Allah ya takaita rigiman, ciyaman na lokacin gama yana cikin wurin kallon damben nan. To da na shiga ni ce ban dambe da kowa sai da shi.
Shi wannan wanda ya tofa ma
Shi Sani ba hago ba, Sanin Gumi. Sai yan dambe suka yi kwa, ba su yadda, ba su yadda, sai dai da sunan ci. To ni ina wata guda garin gaban dambe da kowa. Shi dan in ga daurin da uban shi ba shi walakancin da min na zo garin su ne mai da mutane.
Gaskiya ne.
Yawwa, aka zo aka yi haya haya, sai aka ba mu wuri.
To.
To nan ne wa na yi masa wani duka ɗaya. Eh, to shi Sanin Bahagon, to in kana da ilimin lalura ba jahili kake ba, ka huta. Da nin mai duka ɗaya gashi ya mutu, ya yi baya baya ya waɗi, bai waɗi ba, ni kuma ni zura masa idanu, zura masa rauta Allah idanu, ni dai ban zuwa ni ƙara mai ba. Shi bai waɗi ba.
Na'am.
To shine yan dambe yan garin suka yi kwa cewa lalle za su halara su burji kaina, tunda ba na yin dambe da mutum wai sai na yi mai yasin. Ni ce a to ai ban hana koyo taku ba.
To.
Sai ciyaman ɗin ya ce a jawo ni, aka jawo ni, ya tsaya nan. Ya ga abin suna so su kawo rashin kunya faɗa, to duk mai bugu na ya bugan cikin garin su wanke na fa. To da muka ƙare wannan da na shi ma na kare mashi haɓa.
Na'am.
Kamar da na kare ta Usaini dan kwalle. To ina tahiya da wasu abubuwa don wani abu ma ya yi min ƙarfi da yawa, gaskiya ina mai da shi inda na aso shi, sai dai in na yi bincike na ga ɗan damben da yake son ya min wani renin wayo ko wani wulakanci. Sai in koma inda na ba da abun na ajiya in je karɓa abuna, saboda haƙi ne yana cire, ina bin haƙi gwargwado ga masu taimaka min, ko ba ni lakanin gidan bugu ba. To shi kenan, shi ma nan na buge shaɓa shi ta kare. To na uku su shi ne wannan ruwan gurma da muka yi dambe da shi gaban gwamnonin nan. Shi ma haɓa shi ta kare.
Shi ma.
Shi ma.
Na'am.
To abu ya zama min dai, abu ya zama min dai ga nan dai ga nan. To uwayen gidana a wannan zamani har yanzu ina nan tare da wani ana ce mai kwamishina kawo ji, shi tun wannan zamani har yanzu ƙauna ta yake.
Allah sarki, na'am.
Halin da ake ciki yanzu shi ya nemi mai aiki gidan gwamnati, ana biya na albashi da yake ni direba ne.
Na'am, a yanzu haka kana aiki a gidan gwamnati kenan, ana biyan ka albashi.
Yanzu haka mai gida na kwamishina kawo shi daga birnin Kebbi nan, shi ya nemi mu aiki nan lokacin game ɗinmu.
To Sa'idu, yanzu an ce ka ce dama kai direba ne.
Eh.
To yanzu kuma ga motoci ana sawa a dambe, ana sa komai da komai a dambe. Yanzu misali idan aka gayyace ka aka ce yau akwai wani tsohuwar bataliyar ɗan damben ka wanda kuka yi damba da shi, a ce yau yana raye, aka ce ka zo kai da shi ga mota an sa muku, yaya kake ganin wannan tsimi zai tashi ko yaya kake gani?
To alhamdulillahi.
Na'am.
Salamu alaikum Musbahu Kano.
Amu alaikum salam.
Duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah, in ka bar shi kuma ka bar shi tsakaninka da Allah.
Gaskiya ne.
Ga yanzu ko ana dambin jirgin sama, duniya ta jiya ta faɗi, ga in lokaci na ne ba mota ba. Ko jirgin sama an kasa yan garin wasu zuwa wurin damben nan, ana sa suna cikin jirgin nan. Sai dai Allah bai bani ba ya hankali. To ni kuma an yi zamanin da ni da iyayena ina ɗaukar shawarar su ko tun da su ko ban a duniya na bar damben, suka ce in bari. Ba su barin gaya ma ba mota ba. Tsakani na da Allah, ko damben jirgin sama kai aka ce in zo in yi da wani abokin dambe na. Ai tuban nan da ni babu abin da zai sa duniya an karya ta. Na dai ban mu Allah, na haƙura.
Na'am. To yanzu Sa'idu Sagu, alhamdulillah, kamar duk inda muka ji wannan tarihi naka da kuma bajinta da kai akan harkar wasa. Sa'idu Sagu, yanzu ko akwai ɗanka wanda kake sa ran zai yi damba ko kuma yana nan yana yin dambe, yaya abin yake?
Eh, to ɗana na farko rasuwa ya yi, wanda na haihuwa ciki na.
Na'am.
Mai bi masa mace ce.
Na'am.
Amma ina da yaro na jin daɗi yana nan, kuma ni na hana shi tafiya tukunna ko ina sai na gane abin da an manufa.
Na'am. Misali
ka tabbas na zaka ina da yaro, eh.
Yana da ra'ayin ya damban ko kuma kai a ra'ayinka ne baka so ka bar shi ya dambe?
Yana da ra'ayi ya damban, don a damben ya san ni yana so na tun yana ɗan ƙarami ne, yana yin na ƙauye da sauransu, amma yanzu duk na kai shekara 2 za ka da shi wasan ƙauyen ma ya bari tun da damben ya kaso.
To me yasa ka dakatar da shi?
Saboda akwai abubuwan da na san bai san su ba, ba da ra'ayi ya same su, shi yasa nake son yi ƙoƙari da tabbatar da ya samu wani abu na kamun biyu ya wuce zuwa wurin yawo.
To misali kamar laƙani na damban ko kuma me?
Ana shi ba ana ai da kaji an ce haka an wasu wa Kano ai haka ne.
To yanzu misali a lokacin ku, kamar yadda kuke bayanin laƙanunuwa na dambe, wanda za ka ji mutum ya ce gadon gidansu ya sami laƙaninsa gashi ya yi kaza. Sa'idu, mun ga a da man 'yan dambe wasu suna zuwa ma makabarta a ce suna sa hannunsa a kabari ya kwana ya yi. To duk ko a wannan lokacin, Sa'idu, kuma kuna irin jarraba irin wannan ko kuma dai sai tarar da wannan kuka yi ya wuce a gurinku?
To ni dai na tarar da shi, sannan ban zauna da wanda ma ya taɓa yi ba rana guda, amma ni akwai abin da zan iya sawa.
Na'am.
A nemo min wanda ya shahi makabartan, amma ban iya zuwa da kaina, kuma ba jikin mutum ba, ba in sa hannu na kabari ba.
Na'am.
Kaga icen nan da ake yin rufe kabarin mutum da shi?
Eh.
Itacen da ake giggitawa.
Na'am.
To ne ina amfani da ko bawon shi ne na samu.
Na'am.
To lalle in na haɗa cagi zai min wani ko wani ba ma zai mai wani.
To kamar yaya misali in ka samu bawon nasa, ya ake yi wa bawon?
Akwai abin da zan haɗa shi da shi in nika su ya zama gari.
Na'am.
A caga shi ga hannu a sa.
Kamar me kenan?
Kamar cagi muke kiran abun.
Eh, shi cajin ganye ne ko me?
Kamar lakani ne.
Eh.
In ka caga hannunka jini ya fito, to an sa shi zai je tare da jininka.
Na'am, shi Sa'idu
Da ka ji zahi ɗau, to ya bi jininka.
Na'am.
To irin wanda ka haɗa biyu da kaka so ka yi, in Allah ya yarda in dai ka buga ko za ka samu biyan buƙata.
To Sa'idu, misali shi wannan caji da kake faɗa ganye ne ko kuma wani abu ne dai daban wanda ku kuka san shi?
Eh, to a haɗe-haɗe ne da yawa, don harkokin nan suna da yawa, domin ne Hakarin kunama ko wanda muke idea da shi, amma sai wanda kunama ta ciji mutum ya ce wayo Allah kunama ta cizon, to an ganta an kashe ta. To ni ina buƙatar kare, sai ya ce ina son kari.
To idan aka ɗauko ƙarin da shi za a haɗa da wannan abun?
Insha Allah, da karin nan da sauran itacen da ya kamata in haɗa, wanda ni ban iya gaya maka ne saboda ita sana'a tana son shiri.
To ai na ga ka batta
kuma. Wanda kuma na batta din, amma duk da haka na batta din, ai na faɗa kuma na ji aka je da nake ya kaga wanda zai za je hada ma wani.
To yanzu Sa'idu, ka sani ko ni yanzu ina da sha'awar in na ji ni ma zan samu lakanin ko in shiga damban.
To ka bari sai ka shirya, ka gani Kano na yi shekara 20 ba sai Kano ba, ka bari duk lokacin da kake zo wannan ka ba da dama ka ce zo Kano in same ka. Ko ba kai ba kana so a ba wani ka gwada ya gwada ka gani ka tabbatar da mazan jiya na nan.
To shi kenan yanzu dai a Sa'idu, alhamdulillah mutane da yawa sun ji wannan hira tamu da kai, kuma in Allah ya da za mu zo hira ta biyu, wannan ta farko ce, wato saboda dai yanayin wannan saboda yanayin lokaci, in Allah ya so ya yarda za mu dawo hira ta biyu da kai, saboda mutane za su yi comment a kanka, za su yi ma tambayoyi, sannan za mu dawo da wannan tambayoyi mu zo mu gargaya kai ma ka ba wa mutane amsa a hiran mu ta biyu da kai. Wato wannan hira ta ce ta farko da muka yi da kai, in Allah da za kuma mu dawo hira ta biyu. Yanzu Sa'idu Wasagu, a lokacin da kai dambe a wanne gari ka fi jin daɗin yin dambe?
Ni? Eh, to lalle ka san bai yiwa kowane gari bai wannan garin bai karɓi kamar wannan garin na iya karɓuwar ka. Amma dai a ce na yi dambe dai ban jin daɗi ne kwata-kwata, ko na samun kuɗi, ko nawa ana buge ni ban bugewa. A'a, ni yanzu ban ma san kowannan garin ba.
Na'am.
Amma shi daɗi ga bawa bai zama kowane lokaci, haka wuya ba ta zama kowane lokaci.
To Sa'idu Wasagu, misali akwai na ji jarumai ana cewa sun je wato Dan Musa, garin Dan Musa sun yi dambe. Ko Sa'idu Wasagu ya taɓa takawa garin Dan Musa ya yi dambe?
Eh, to na dai dambe Kankara. Na yi dambe Dutsen Ma, amma Dan Musan nan ban taɓa sakin hanya na shiga ciki ba.
Na'am.
Shi ma Bala na Dan Musa ɗin ba Dan Musa mun kai dambe da shi ba. Ya hito ne.
Na'am.
Dan Musa ɗin ban taɓa zuwa ba, amma duk wani da makaɗin da ya je can da ɗan damben da ya je can. Tun daga shekara 20 da shekara 30 zuwa yanzu, duk makaɗin da ya san wannan Dan Musan ya san da ni, Allah ne dai bai kai Dan Musa ba.
To Sa'idu
Sarkin Fawa Shago, Sarkin Fawa wanda ya mai gidan magini ya san da sosai, wanda ya ba animar aure.
Na'am.
Amma ban taɓa bugan da Dan Musa ba, amma Katsina, Jibiya, Kankara, Malumfashi, Kuntuwa, wannan jazaman da uwayen gida da malamai da ina zuwa wannan garuruwan da bakin na jihar Katsina kawai.
To Sa'idu Wasagu, yanzu alhamdulillahi me fatan ka ga masoyanka wanda za su ji wannan hira tamu da kai, sannan kuma ka san ka shirya ansa tambayoyi, wasu za su yi maka tambayoyi a wanda suka ga dambanka a baya suna nan da yawa za su ji wannan hirar idan an dawo
ina kuma ina shirye.
To me fatan ka da al'umma yanzu a ƙarshe?
Fata na yadda nake lafiya, Allah ya sa kowa yana lafiya da iyalansa, kuma lalle yanzu haka kila jibi za a yanke min, an yanke min sadaki, zan yi wani aure kuma na jin daɗi gwargwado, alhamdulillah. Kuma wannan mai gidan nawa kuma suna kawo wajen nan. To ni ina fatan alheri gare da sauran masoya na duka jama'a musulmi.
To yanzu misali na mun ji an ce an yanke masa sadaki, ta biyu za ka yi ko ta uku ko ta huɗu?
Eh?
Mata na ce ta farko ce ko au ta biyu ce za ka yi ko ta uku ko ta huɗu?
Ina ta uku dai.
Ta uku.
Eh, ta uku, amma ainihin uwar gidan mun rabu da ita.
Eh, na'am.
Ne yanzu wanda zan kara dama na aure wata dina bayan na je tuka wani tankin ruwa.
Na'am.
Yanzu nan gida wasu gune zan aure wata kuma.
To ba matsala. To abin da za mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya tabbatar da wannan biki a yi shi lafiya a gama lafiya. Bayan haka kuma insha Allah rabbi za mu sa wannan hira tamu mutane da yawa za su saurara, kuma idan sun ji in Allah ya so ya yarda za mu dawo hira ta biyu da kai. Wato Sa'idu Wasagu, mun gode, Allah saka da alkhairi. Wato a Yawwa, na'am.
masu na gode kun.
Ina gaida su Malam Inusa dan Cana.
Na'am.
Kaga ya kamata na in yayi maka maganan kudu, ya kamata in gaya maka manya na ne zama su wanda an raye suka ji zuwa gani sun san gaskiya ne.
Duk akwai lissafi yana nan a hira ta biyu. Yanzu wannan mun fara hira ta biyu ne, muna so za mu saka ta don mu ji ta bakin al'umma, jama'a waɗanda za su taho su yi maganganu a kanka da maganganun da ka faɗa da damban da kai da waye. Muna so mu ji comment ɗin mutane, sannan mu dawo a hira ta biyu kuma, sannan za mu ji iyayen gidanka su waye ma, a ina ka koyi dambe, a ina waye koya ma, duk za mu ji wannan a hira ta biyu in Allah ya soya da muna da shi a tsare a rubuce. Yanzu a ƙarshe muna so ka karanto mana lambar wayarka, saboda akwai masoyanka wanda za su iya kiran ka su yi maka alheri ba tare da wani abu ba.
Eh, gaskiya ne. To abin da za a yi, wannan ba wannan wayar da ka gani wadda kake kira na da ita.
Yanzu Misali dai, wato lambar ta
Ban iya karanta, sai ka hitar da ita, eh, ka hitar da ita kai sai ka rubuta ta.
Ita ce 070 89 8900 8213 ƙarshe. To To kun ji lambar Sa'idu Wasagu kenan.
Yawwa, ita ce.
Masu sauraron mu, kada ku manta ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda muke muku wannan hira, ku ci gaba da biyo mun, Allah da za ku dinga samun hirar da haka. Malam Sa'idu, mun gode.